Suka zuba min fetur ga saman kai, ta saman kaina, suka kyarta min a sha leta, suka kyarta kawai suka tafiya su. Ina ta ihu, "Wayo, wayo!" Ina mirgina, ina mirgina. Suka zuba min fetur ga saman kai, ta saman kaina, suka kyarta min a sha leta, suka kyarta kawai suka tafiya su. Ina ta ihu, "Wayo, wayo!" Ina mirgina, ina mirgina, ina mirgina cikin ƙasa. Allah ya sa wutar ta mutu. Yanzu dai muna nan cikin garin Katsina, gaskiya ba mu koma gida ba. Muna nan gidan Sabon Layi, gidan marigayi Bebeji, gidan 'yan gudun hijira. Ba mu ma da wajen zama. Farko dai ina gona, ina aiki, sai 'yan ta'adda suka zo. Ban san sun taho ba. Sadda zan diba sun ƙure min, kafin in ruga sun haye, in na ruga kuma za su halbe ni. Sai na tsaya. Suna tsaya suka tambaye ni kuɗi da waya, na ce ban da su. Suka ce ubana na da kuɗi, na ce a kaga gidan mu ma dama an tada mu, an zo an kore mu, ba mu nan gida. Ni ma nan noma na zo yi na gona, lokaci ya zo yi. Suka ce, "To lalle za ka ci ubanka." Suka ja ni, suka kai ni gindin bedi, suka ɗaure ƙafafuna, suka ɗaure ma hannuwa, suka zuba min fetur ga saman kai, ta saman kaina, suka kyarta min a sha leta, suka kyarta kawai suka tafiya su. Ina ta ihu, "Wayo, wayo!" Ina mirgina, ina mirgina, ina mirgina cikin ƙasa. Allah ya sa wutar ta mutu. Ina nan zaune sai ga wani bawan Allah sai zo ya taimaka ya da ni, aka kai ni cikin gari asibiti. Suka ƙi ansa ta nan kusa da Muru makiya. Da suka ƙi ansa ta, aka yi da ni Katsina. Aka zo Katsina General, aka ƙi ansa. Suka ce mu je Ɓatagara. Muka je Ɓatagara, su ma suka ce gaskiya ba su yi aiki, su mu taho medical. Kafin mu taho medical, sai wasu bayan Allah nan suka ce mu mu zo wani gari nan Kawari na hanyar Yar Gamji, akwai wani bawan Allah na nan mai bada maganin wuta. In muka zo wurin shi, in Allah yadda zai ba mu magani, da yadda Allahu, in Allah da za ta warke. Muka taho nan, ya zo mana magani, ya shashafa mana magani, sannan muka dawo cikin gari.
To, da ina da ina ka ƙone?
Gashi nan ga huska da wuya da ƙirji nan, kuma da hannuwa na.
To, kamar ka baro garin koko wani hali ake ciki inda aka yi ma wannan abu? A katamai wani gari ne aka yi ma wannan abu inda kuke zaune da?
Ruma Hura Girke, ƙauyen Ruma ne.
Wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Batsari.
To, yanzu yaya yanayin jikinka ganin ga alamun taban wuta nan kamar yadda ka faɗa?
Eh, jikina wani bi ina jin zafi, wani bi kuma da sauƙi sauƙi. In na sha kamar ruwan sanyi tana min sauƙi. Wani bi kuma in rana ta yi dole sai dai in koma cikin inuwa, ban iya wani yawo.
To, da suka kunna ma wutan nan, tahiya suka yi koko sun tsaya su ga tana ta ci? Me tsammanin ka ya faru?
Eh, akwai dai harko mashin da yake mashin biyar ne suka tadda ni. Huɗu suka tafi, ɗaya ya tsaya. Yana dai ta kallo, yana ta mirgina dai, wutar bata mutu ba, shi ma ya tafi ya bar ni nan wurin. To bayan ya tafi, Allah cikin ikon Allah sai wutar ta mutu, ina cikin mirgina.
Mirgine, to hannunka, to ya kasance ga yanan kuma hannunka da ƙuna, shi me faru?
Eh, shi ma ai wuta haka wajen kwanciya ne, da yake gehe haka ne na kwanta. Da yake kaga ai duk gehen hagu ne ta tuya da nan gehe na.
To, bayan nan ya kasance cikin garin Katsina ka dawo koko ya abin ya kasance za ku koma gida?
A yanzu dai muna nan cikin garin Katsina, gaskiya ba mu koma gida ba. Muna nan gidan Sabon Layi, gidan marigayi Bebeji, gidan 'yan gudun hijira. Ba mu ma da wajen zama.
To, ya rayuwa take kasancewa, abinci da kuma inda kuke zaune din?
Eh, abinci sai dai mu je irin abincin da Mangal ke raba shine muke amsawa muna ci.
To shi ya, to ya muhallinku da kuka baro can, gidajenku da sauransu?
Suna can mun baro, ba mu da halin zuwa.
Menene fatanka ko me kiranka?
To muna fata dai ga wannan gwamnati, Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya kawo mu ƙarshen wannan abun, kuma kowa ya koma gidansu lafiya.
Menene sunanka?
Sunana Tijjani.
Shekaranka nawa?
Shekara na 15.
Daga ina kake?
Daga Jilli nake.
Su wane ne a Jilli?
'Yan Boko Haram ne.
Akwai Boko Haram a Jilli?
Eh, akwai Boko Haram a Jilli.
Menene sunan kwamandan ku?
Babulama.
The attack in Ngamdu.
Ku ne kuka yi attacking na Benisheikh da Ngamdu?
Eh, mu ne muka yi attacking na Benisheikh da Ngamdu.
Wanda sun gama, where did they go to?
Da kuka gama, ina kuka je?
Muka je Jilli.
Kuka koma Jili?
Eh.
So daga Jili sai kuka je ina?
Daga Jilli, muna Jilli. Daga Jilli ne yanzu aka tura mu mu je mu siya kayan abinci.
Waye ya tura ku?
Babulama ne komanda.
Shine komanda, shi ya tura ku?
Eh, shine ya tura mu mu je mu siya kayan abinci.
Ina ya tura ku?
Za mu je Maiduguri ne. Mun zo mun kwana Ngamdu.
Nawa ya baku?
850,000 ne.
850,000 ya baku?
Eh.
Ka buɗe bakinka ka yi magana, ka ji.
Do they have accommodation there?
To kuna da abin gurin zama ne a can?
Eh, muna da, ba ma da gurin zama, muna zama dai a jeji.
Kuna zama kawai a jeji ne?
Eh.
To yanzu bayan kun zo attack na Benisheikh da Ngamdu, yanzu ina ne harinku na gaba?
Eh. Ngamdu ne. An kashe yara shida.
Za ku ƙara An kashe muku?
Yara shida.
Yara shida?
Eh.
Shine za ku dawo?
Eh, kuma ana neman wai siyo.
Kuna neman CO na Ngamdu?
Eh. Eh.
Shine kuke so ku kashe?
Eh, shine ana neman shi da rai ne aka ce.
Ok, kuna neman shi da rai? Ku tafi da shi da rai?
Eh, muna neman Haka ne.
Haka kuke nema?
Eh.
Yaushe ne za ku zo?
Ranar Juma'a ne. Sati 2.
Wani Juma'a din?
Na wannan ya dawo na saman shi.
Shine kuke so ku zo?
Eh.
Ku nawa ne kuke so ku zo?
A mota tara, mota 29 ne.
Akwai wanda da kuka zo attack din, akwai wanda kuka kama da rai kuka tafi da su?
A'a. A babu.
Sojoji?
Babu.
Babu?
Eh.
To yanzu attack din da za ku zo, da moto nawa kuke so ku zo?
Attack da mota 29 ne.
Da moto 29 kuke so ku zo?
Eh. Eh.
Ok, so shine shirin ku na gaba?
Shine shirin mu na gaba.